To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu wasu matasa sun yi wa Musa Mai Sana'a dukan tsiya. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata aka samu wata sa'insa tsakanin Musa Mai Sana'a da kuma Sadiq Sani Sadiq akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda Sadiq Sani Sadiq ya fito ya nuna cewar lalle bai son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda Musa Mai Sana'a shi kuma ya fito ya mishi kashedi, inda ya ce lalle bai kamata ya fito ya nuna ƙiyayya na shugaban ƙasa ƙuru-ƙuru ba, wanda kuma abin da Musa Mai Sana'an nan ya faɗa shine haƙiƙani na gaskiya. Wanda idan har ya ga lalle bai son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kowa ya san cewar lalle babu wanda zai tilasta mishi, sannan kuma babu wanda ya isa ya mishi dole. To amma fitowa ya bayyana lalle akwai matsala, domin dai kowa ya san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya. Idan ka ce ba ka son shugaban ƙasa ba laifi ba ne ba, amma kuma ka fito ka bidiyo ka bayyana ma duniya, to wannan fa zai iya jefa ka cikin matsala. Kuma ko da wani lokaci lallai jami'an hukumar DSS za su iya kama ka su tsare ka, ganin cewar yanzu akwai manyan mutane da dama wanda suka fi Sadiq Sani Sadiq matsayi a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To amma kuma kuna gani an ɗan samu saɓani kaɗan, dalilin haka ya sa an kama su an tsare su. To balantana Sadiq Sani Sadiq wanda yake ɗan wasan Hausa, wanda kuma ita gwamnati a gurinta tana kallon shi ba komai ne ba, kaga kama shi ba zai wahala ba. Domin kowa ya ga abin da ya faru da tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i, ba wani abu ne ya ja aka kama shi ba, lalle shi ma fitowa ne ya soki gwamnati, wanda kuma tun a lokacin da aka ce za a bashi minista, maimakon tunda ba a bashi wannan minista ba ya yi haƙuri, komai ai na Allah ne, watan wata rana in Allah ya yi da rabansa lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai iya bashi wannan minista. In kuma shi Bola Ahmed Tinubu bai bashi ba, shi dai dama kamar yadda ake cewa mulki na Allah ne, shi kan shi Nasiru El-Rufa'i tunda yana da rayuwarsa kuma har yanzu lokaci bai ƙure masa ba, watan wata rana in yayi haƙuri kamar yadda a baya ya zama gwamna, to yanzu ma in Allah ya kaddara cewar zai zama shugaban ƙasa, nan gaba ma zai iya zama shugaban ƙasa. Tunda yanzu shi kan shi Nasiru El-Rufa'i suna da ƙungiya, sannan kuma akwai jam'iyyar da suke so su kafa ta ADC, wadda kuma suna tunanin lallai wannan jam'iyya ita suke so su amfani da ita domin su kada shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To kaga ko tunda ya san haka ne, to kaga bai kamata ma a ce an same shi ya fito yana irin wancan kalamai ba wanda suka jefa shi cikin matsala, tunda yanzu gashi nan an riƙe shi wajen kimanin wata 2 kenan, har yanzu ba a san takamaiman ranar da za a sake shi ba, wanda kuma kaga da ya haƙuri bai fito ya can munanan kalamai ba, kaga da babu wanda ya sai kama shi, kuma sai su shirya duk abin da suka shirya. In Allah ya ba su sa'a sai kaga a shekara ta 2007 lalle sun kada wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. To amma yanzu in aka ga dama sai a dinga jan wannan shari'a a nuna cewar lalle ya riga ya laifi, sannan kuma ya ci amanar ƙasa, a ƙarshe a yanke mishi hukuncin da a ƙarshe har sai Bola Ahmed Tinubu ya sauka a mulki sannan a sake shi. To kaga wa gari yawa yake nan, duk da dai da Atiku Abubakar da sauran ire-iren su lalle 'yan adawa ne, wanda kuma dama su kwata-kwata ba su son wannan jam'iyya ta Bola Ahmed Tinubu, sun fi son lalle jam'iyyar su wadda suka kafa sabuwa. Tunda shi kanshi yanzu Rabi'u Musa Kwankwaso in kun lura ya fita daga jam'iyyar da yake da shi ma yanzu ya canza shiga, inda sun fita guri guda ne, inda suke son su haɗa ƙarfi da ƙarfe guri ɗaya domin su samu su kada wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Domin shi kanshi Bola Ahmed Tinubu kafin ya zo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shi ma haka a wancan lokaci, inda ya tattaro jama'a da yawa, inda suka haɗu guri guda suka samu nasara, inda suka karya gwamnatin PDP. A ƙarshe kuma har Muhammadu Buhari ya samu aka ɗora shi akan wannan kujerar mulki, inda sai da ya shekaru 8 yawancin ya gama ne, yanzu kuma ya ba Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma Bola Ahmed Tinubu yanzu yana son ya shekaru 8 ne, kaga ya zama 16. To amma su kuma yanzu wannan jam'iyya ta Nasiru El-Rufai sabuwa da suke so su kafa, suna son lalle Tinubu daga wannan shekaru 4 lalle kada ya ƙara wasu shekaru 4. To amma kuma shi Tinubu yanzu so yake jajirtare tabbatar cewa ya riga ya yi shekarun shi 8 a jere, wanda daga nan kaga shi kenan sai ya haƙura.
Haƙura nan gaba ba sai ya sake fitowa takara ba. To amma sai dai kuma irin abubuwan da suke faruwa yanzu a cikin mulkin sa na rashin adalci da ake yi wa mutane ko da wani lokaci, to lalle ana ganin kamar shine lokacin zaɓe zai kada shi. To amma shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kwata-kwata ba wannan ne a gaban shi ba, kuma bai tunanin haka, domin dai kowa san yanzu cikin wannan watan azumin Ramadana kuna gani a jihar Borno yadda aka je aka jefa bama-bamai, wanda kuma mutane ne masu tarin yawa suka mutu a wannan lokaci. Sannan kuma talakawa sun fito suna gaya ma shugaban ƙasa irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Sai aka samu tsohon ministan tsaro ko kuma tsohon sojan Najeriya ya fito yana ƙaryata talakawa cewa wannan bidiyoyi da ake yaɗawa lalle ƙarya ne, ba gaskiya ne ba, tsofaffin bidiyoyi ne, wanda kuma kowa san cewa shi maganar da ya faɗa a matsayin shi na tsohon shugaban sojoji a ƙasar nan tamu Najeriya, kowa san cewa wannan ƙarya ne, kuma ba su gaya ma shugabanni gaskiya. Kuma irin wannan zaluncin da su masu ba shugaban ƙasa shawara suke yi na koda wani lokaci, in an samu matsala ba sa gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, to lalle suke cutar talakawa. Kuma koda wani lokaci su ya kamata in ma zagi ne a fito a zaga, lalle ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba, domin shi da dama shugaban ƙasa duk wani abu da zaka ga zai yi, to lalle akwai wanda ya naɗa mataimakinsa domin zai dinga ba shawara a wannan ɓangaren domin gudun samun matsala. To amma kuma za ga duk wanda aka ɗora a wannan guri ba zai taɓa zuwa ya gaya mai gaskiya ba. Ko da wani lokaci abin da zai dinga nuna ma shugaban ƙasar Najeriya shine lalle babu matsala a wannan ɓangaren, ko da ya sa akwai ta. Yanzu ku duba ku gani lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya je jihar Katsina, haka aka fito kuru-kuru munafukai suka rubuta cewa lalle jihar Katsina babu ƙorafi, wanda kuma a lokacin jihar Katsina tana daga cikin jihohi wanda 'yan ta'adda suke yawan kai mata har-hare, suke kashe mutane babu gaira babu dalili, wanda kuma har yanzu wannan har-hare da ake kaiwa na ta'addanci a jihar Katsina ba fa an daina yin shi ba ne, a'a, har gobe wannan har-hare ana kai shi, kuma kowa ya riga ya san haka, da wanda suke jihar Katsina da wanda ma ba jihar Katsina suke ba. Ji suna jin irin abubuwan da suke faruwa, domin yanzu kun san kafafen sada zumunta, duk abin da aka ce kayi ko da tari ne, in dai za a ɗauki bidiyon a sa, to lallai sai ya shiga ko ina. To amma kuma saboda tsabar kin Allah da kin manzon Allah, a wannan lokaci aka fito aka rubuta cewa Katsina babu korafi. Abin da zai baka haushi, har shi ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda ɗan jihar Katsina ne, wanda kuma shi ne ma ya kamata ƙuruƙuru ya gaya ma shugaban ƙasa cewa lallai jihar su akwai matsala domin a ɗauki mataki, amma ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara bai faɗa ma shugaban ƙasa ba. Wanda kuna gani kuma a cikin mulkin Bola Ahmed Tinubu a ƙarshe kuna gani kuma aka sace mahaifiyarsa, wanda da ƙyar aka samu aka karɓo ta, wanda kaga kenan ya nuna cewa lalle ƙasar nan babu tsaro. Amma kuma su wanda suke tare da shugaban ƙasan kuma lalle sun ƙi fitowa su gaya masa gaskiya, kuma ko da lokaci suna ɓoye masa, wanda kuma kaga wannan ɓoye masa suke lalle ha'inta al'umma ne kuma zalunta al'umma ne. Dole Allah ya saka masa da wannan laifi da suke ɓoyewa ko da wani lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muka samu labarin cewar wasu fusatattun matasa a unguwar Jambulo cikin jihar Kano su yi ma fitaccen jarumi Musa Mai Sana'a dukan tsiya, wanda dai har yanzu ba mu samu menene cikakken dalilin da ya sa suka daki Musa Mai Sana'a ba. Sai dai idan ba ku manta ba, a kwanakin baya lalle an samu wata turka-turka a wannan masana'anta ta Kannywood lokacin da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya nuna cewar shi baya son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda shi kuma Musa Mai Sana'a ya fito ya nuna cewar lalle shi yana tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To wasu suna ganin lalle wannan dalilin saɓanin da aka samu tsakanin waɗannan jarumai guda biyu, to ana ganin dalilin da ya sa aka daki Musa Mai Sana'a kenan. Shi dai ko da wani lokaci ita dama rayuwa, duk wanda bai son ka dama duk abin da za ka yi zai nuna cewar wannan abun ba daidai ne ba. Sannan shi kuma duk wanda yake son ka, duk abin da za ka yi ko mummunin shi, shi kuma zai nuna cewar lalle wannan abun mai kyau ne. To don haka kira da muke yi ga mutane ko da wani lokaci, ku daina saurin ɗaukar doka da hannu, domin Musa Mai Sana'a idan har kuna ganin ku a gurinku ya muku laifi, to abin da ya fi kamata shine ku gurfanar da shi a gaban kotu ko kuma ku kai shi ƙara gurin 'yan sanda. Amma maganar ku ce za ku ɗauki doka da hannu lalle ba ta taso ba. Kamar yadda shi Musa Mai Sana'a ya fito ya faɗa a kwanakin baya, lalle kowa yana da ikon ya ra'ayinsa. Wanda ya ga yana son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, babu wanda zai hana shi, wanda kuma ya ga bai son sa, babu wanda ya isa ya hana shi. Domin ita dama rayuwa ba a taɓa yin ta kala ɗaya ba A'a, dole ita a rayuwa sai ka samu wanda yake son ka, sannan kuma sai ka samu wanda yake ƙin ka. Domin ko shi Sadiq Sani Sadiq da aka ga ya fito yana nuna cewar shi bai tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to shi kan shi ina ganin akwai wani abu da yake buƙatan a bashi ne ba a bashi ba. Domin ai kafin ya fito ya wannan faifan bidiyon, tun lokacin da ake kamfe na zaɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ai shi Sadiq Sani Sadiq yana daga cikin manyan jarumai na Kannywood wanda suka tallata wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu. To amma kuma yanzu daga baya sai aka ga ya zo ya saki wannan faifan bidiyo inda yake nuna cewa shi fa yanzu bai tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To kun ga tunda kuka ga yayi haka, akwai wani dalilin da yasa ya fito haka. Kun san dai ba zai taɓa fitowa ya maganar haka a banza ba. Sannan shi kanshi Musa Mai Sana'a da ya fito ya nuna cewa lalle ya tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to shi ma fa akwai abin da ya hango, dalilin da yasa kenan ya nuna cewa yana son sa. Dan haka ku matasa masu tare mutane ku dake su, to lalle ya kamata kuma ku janye wannan mugun ƙuduri, domin ba abu ne mai kyau ba. Gaskiyar magana kenan.